Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. A jiya ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito wata magana da ta matuƙar tada ƙura, musamman a Gabas ta Tsakiya, a yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amurkan, Isra'ila har ma da Iran, wanda ya ce an samu wata tattaunawa ta musamman tsakaninsu da jagororin ƙasar Iran, a don haka ne ma ya dakatar da kai hare-hare a infrastructure na ƙasar Iran, wanda ya yi wannan magana ne bayan ya ba da awanni 48, wato ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz ko ta ɗanɗana kuɗarta, wanda ya ce zai rushe ilahirin cibiyar wutar lantarkin ƙasar Iran idan bata buɗe ba, wanda mutane suka dinga zira idanu su jira su ga bayan cikar awa 48 ɗin nan me zai faru, wanda kwatsam a bayan wannan awanni sun cika sai kuma aka ji shi ya fito ya wannan bayani, wanda ita kanta ƙasar Iran ta fito ta ƙaryata wannan labari na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ta ce babu wata tattaunawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, babu wannan tattaunawa, wannan labari ne da ya ƙirƙire shi da kansa, kuma ta ci alwashin cewa za ta ci gaba da kai hari a ƙwaryar birnin Isra'ila domin ta tabbatar da cewa a duniya cewa babu wannan tattaunawa. Kuma abin da ya faru kenan a jiya, an ci gaba da musayar ruwan bama-bamai tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran. Sai dai wata gaskiya kuma ta bayyana wacce take ƙarƙashin jawaban shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Da yawan mutane sun ɗauka ya yi wannan magana cikin tsoro ne ko kuma yana so ya tsere daga yaƙin ne, amma wani abin mamaki, kamar yadda suka saba, ashe wani gagarumin shiri ne na ƙarƙashin ƙasa suke da shi a kan ƙasar Iran na laƙume ta lokaci guda ɗaya. Sai Allah ya taimake su suka farga daga wannan lissafi nashi, wanda ashe waɗannan kwanaki 5 da Donald Trump ya ɗiba, a tabbas babu wannan tattaunawa, shi ya shirya ta kuma ya watsa ta domin ya kwantar da hankalan duniya da ita kanta ƙasar Iran da ma Isra'ila, ƙura ta ɗan lafa a har shirinsu ya gama kammala. Wato turo sojojin Marine da ƙasar Amurka ta yi kimanin 2,500 wanda ake so a kawo su Gabas ta Tsakiya su shiga cikin wannan yaƙi, za su zo ne a daidai a lokacin da waɗannan kwanaki 5 da Donald Trump ya ɗiba, wanda da zarar sun zo suka kammala shirye-shiryensu, suka kammala target ɗin duk inda za su yi target da yadda za su yi crippling ɗin Iran to the ground, yadda ba za ma su iya wani motsi ba. To da zarar waɗannan sojoji ya sun zo, za a ƙaddamar da wannan hari da kifa ɗaya ƙwala kenan, wato a kawo ma ƙarshen yaƙin. Domin yanzu a baya ga ƙoƙarin da suka yi na hallaka jagororin ƙasar Iran, a tunaninsu regime zai faɗi, bai faɗi ba, kuma sun kai hari da gaske, ƙwarai da gaske, cibiyoyi na makaman ƙasar Iran iri daban-daban dai duk ba su yi nasara ba. To yanzu kuma sai suke so su ƙara ɗaukan wani mataki wanda ma ya wuce wanda suka ɗauka a farkon fara wannan yaƙi. Jama'a dai sun ga irin matakin da suka ɗauka a daidai lokacin da ake tsaka da tattaunawa a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, suka yi mamaya, suka kawo mummunan harin da ya sanadiyar hallaka jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da ma wasu jagororin ƙasar. Haka kuma abin ya ci gaba da faruwa, amma dai wannan nasara bata bayyana ba. Wato shine a wannan karo na biyun suke so su yi ma Iran kwatankwacin irin wannan kuma mafiyin abin da suka yi a farko ta hanyar shirya waɗannan ƙarairayi a kafafen sada zumunta, kuma suka zo suka faɗe su, wanda su mutane suka mai da abin abin tsokana, abin zolaya, ana ganin rauni ne da tsoro yasa suka yi hakan, wanda ashe ba a san wani mugun shiri suke ta ƙarƙashin ƙasa ba da za su tarwatsa ƙasar Iran. Duk da dai tun a jiyan bayan shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan bayanin, su kansu ƙasar Iran ɗin dama sun yi magana kwatankwacin wannan. Suka ce su fa ba su yadda da wannan maganar ba, sun san shi Donald Trump ma bai da wata magana tsayayya. Duk da ya yi wannan maganar, ba wani abin mamaki ba ne zai iya ci gaba da kai masa hari, kai ko ma dai kawai ya ci gaba da kai farmakin shi, don ba su ɗauki wannan magana da wata muhimmanci ba, ba za su dakata daga shirye-shiryensu ba ko kuma su sauke tsaronsu daga irin waɗannan maganganu da yake yi. A don haka ne ma yaƙi ya ci gaba da ƙazanta, suka ci gaba da harkokinsu, suna ci gaba da kai farmake-farmakensu, wanda kuma kwatsam sai ga wannan magana ta bayyana na cewa ashe wannan kwanaki 5 da aka ɗiba jira ake waɗannan sojoji na Marine guda 2,500 su zo su ƙarasa shirye-shiryensu na farmaka ƙasar Iran a kai ta ƙasa, wanda Allah ya taimake sun farga kuma sun gano abin da ake shiryawa, kuma na san yanzu haka suna nan suna ɗaukan matakin kare kansu daga wannan maƙarƙashiya da ake shirin yi musu. Wato wannan lamari dai ya zama ma ƙasar Amurka ƙarfen ƙafa, lamari ne da farko ta ɗauke shi da wasa, yanzu kuma yake nema ya kai ya wuce gona da iri ko kuma ya kai wani matakin da bata yi tsammanin zai kai ba. Wanda ita ƙasar Isra'ila a wannan yaƙi dai hallau ta ci gaba da girba asara, ranta yana ɓaci, zuciyarta tana zafi, wanda kamar akwai wani bidiyo da za ku ga yana yawo a kafafen sada zumunta, ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Isra'ilan yana magana irin ɓarnar da A ƙasar Iran take musu a wannan yaƙi ya kusa kai girman ɓarnar da mai gashin baki ya musu. Saboda haka shi yana ma ba da shawara kawai a yi ɗauko wannan makami wanda ya fi kowanne hatsari a duniya a amfani da shi a ƙasar Iran. Kusan makamin da nake magana a kai, wanda wannan makamin idan aka harba shi kuma abu zai escalating ya zama kamar ya zama yaƙin duniya karo na uku. Wanda yake so ya tabbatar da wannan magana ya duba shafin Al Jazeera, zai ga Al Jazeera sun ɗan yi sharhi kaɗan game da wannan matakin da ƙasar Isra'ila take so ta ɗauka. Wato wannan yake nuna cewa fa lallai ilalla mutanen nan suna baƙar shan wahala. Idan ma sun yi ma Iran ɓarna, wato haɗakarsu da Amurka sun yi ma Iran ɓarna, to su ma fa suna cikin wani yanayi wanda ya ma ƙetare na halin da ƙasar Iran take ciki, domin duk wanda ka ji yana irin hasashe cewa a ɗauko wannan makami a amfani da shi akan ƙasar Iran, to magana ta gaskiya wahala ce ta kawo haka. Kuma wani abu na gaba da ya fi ba su tsoro, ya fi firgita su, ya sa su a cikin ɗimuwa shine yadda yanzu sararin samaniyar su ya zama bayi da tsaro. Wato yanzu irin yadda Iran take harba makamai suna yin nasarar faɗawa cikin ƙasar, babu wani abu da yake iya tare su, suna nasarar tarwatsa inda suke so su tarwatsa. Shi ma fa wata gaɓa ce da take ƙara firgita su, wanda ko a safiyar yau duk wanda ya duba labarai ya kalli bidiyoyi abubuwan da suka faru a birnin Tel Aviv zai ga yadda ƙasar Iran take ci gaba da harba makamai kuma suna nasarar sauka a inda suke. Wato air defense system ɗin da suke taƙama da shi sun fara gazawa. Sannan kuma akwai wani labari ɓoyayye wanda ba za ka gan shi a kafafen sada zumunta ba sai ɗaya-ɗaya waɗanda kusan masu sharhi da akan siyasar duniya ne suke iya ba da wannan labari, wanda duk da dai cikin wannan shirin da ake yi ne na jiran waɗannan kwanaki 5 su sauka, wato ƙasar Amurka ta turo wani jirgi ɗauke da makamai da missile wanda ake amfani da su a cikin air defense system, wanda aka yi kiyasin kuɗinsu ya kai dala biliyan 58, wanda wannan jirgi ya zo ƙetarewa ta ƙasar Iran, ta ƙasar Yemen. A ƙasar Iran ta samu bayanai kuma aka yi sinking ɗin wannan jirgi wanda ya nutse da ilahirin waɗannan makamai a cikin ruwa, wanda wannan wata mummunar asara ce. Wato asarar ma a yadda ake fassara ta shine ba wai kuɗin da ƙasar Iran ta hallaka ma ƙasar Amurka ba ne su ne abin dubawa. Wato shi missile na air defense system da ake amfani da su wanda suna da tsananin tsada, lokacin da suke ɗauka kafin a ƙera su abu ne mai tsananin ɓata lokaci sosai, ba wai irin abu ne kawai da za a ƙera a duk lokacin da aka ga dama a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a yi su da yawa. An ce adadin waɗannan missiles ɗin da suke cikin wannan jirgi aƙalla za su iya ɗaukan shekara guda ma kafin a ce an ƙera su, wanda waɗannan missiles ɗin suna ɗaya daga cikin missiles ɗin da ake amfani da su a kaf air defense system ɗin da ƙasar Amurka take siyar ma da manyan ƙasashen duniya, irin su Iron Dome, irin su Arrow 3 ɗin nan, irin su David's Sling, irin dai air defense system ɗin da ta kawo ta ajiye a wasu daga cikin ƙasashen Larabawa da ƙasar Isra'ila. To duka waɗannan air defense system ɗin irin missiles ɗin su ne a cikin wannan jirgi, wanda an so a zo a yi arming ɗin waɗannan air defense system ɗin, saboda idan aka kai ma ƙasar Iran wannan mugun farmakin da ake so a kai mata bayan waɗannan sojoji guda 2,500 sun zo aka yi crippling ɗinta, ko da ta yi wani yunƙuri na retaliation, to da waɗannan air defense system ɗin za a yi amfani a ɗan rarrage hare-hare da ɓarnar da ƙasar Iran za ta iya yi. Wanda wannan shine ɓarnar da ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Amurka, wanda kuma ina da tabbaci wannan labari sannan a hankali zai bayyana a kafafen sada zumunta, za ku gan shi yana yawo. Wanda ita kuma ƙasar Isra'ila, bayan ci gaba da ɗanɗana kuɗa da take yi a hannun Iran, yanzu ta tattara hankalinta kan ƙasar Lebanon, tana sauke haushinta a can, tana huce fushinta a can, wanda mafi akasari a yanzu tana nan tana ci gaba da rugurguza ƙasar Lebanon. Duk da dai ƙasar Lebanon ba fa ilahirin ƙasar ba ce take yaƙi da ita, a ƙungiyar Hezbollah da take cikin ƙasar su ne suke yaƙi da ita, amma sai ta rinƙa harba makamai a biranen ƙasar Lebanon domin ta huce fushi da raɗaɗin abin da ƙasar Iran take mata, tunda ita ma ƙasar Iran tana da air defense system da take amfani da su wurin kakkaɓo makaman ƙasar Isra'ila. Mafi akasarin makaman da idan ta harbo tana yin nasara, amma ba ta cika yin nasara sosai ba. Shi yasa take huce fushinta a kan ƙasashen da ba su da wani garkuwa na tsaro, duk inda ta harba sai ta kai hari, wannan harin ya sauka. Ita abin da ya fi mata daɗi kenan dama, faɗa da wanda ta fi ƙarfi. Haka zalika barazanar da suke yi da air superiority, wato su ne suka fi kowa ƙwarewa a sararin samaniya amfani da jiragen yaƙi, musamman a Gabas ta Tsakiya, da an fara yaƙi su ɗebo manyan jirage su yi ta shawagi suna bambame ƙasar ku suna gadara. Wani lokaci har ma irin shawagi ake a ƙetare a shigo cikin sararin samaniyar ku a kakkai farmaki a koma ana mun yi dominating ɗin sararin samaniyar ƙasar ku, ba yadda za ku yi da mu saboda mun fi kowa air superiority. To wannan fa sabon defense system da ƙasar Iran ta fara amfani da shi, wato Majid, wanda ta kakkaɓo stealth fighter jet F-35, F-16 da F-15, wato ya ba su tsoro, matuƙar tsoro.
Yanzu duk wannan ɗan shawagin da ake zuwa a yi, a yi barazana, a kai hari a koma, ko kuma a turo mata pilot su zo su ma a jiragen su ɗan yi ɓanna, a ce ai mata ma muka tura, yanzu fa abu ya gagara. Yanzu waɗannan jirage sun ma daina kusantar a sararin samaniyar ƙasar Iran, sai dai a je a kawo hari da su daga nesa. Amma wannan abu fa yanzu ya zama abin tsoro, domin wani abu ne da yake kunyata su. Kuma wannan jirage dama kasuwanci ne na ƙasar Amerika da yadda ake cewa ba a iya ɓaro su. To wannan dalilin yasa ake ƙara musu wani tsada da karsashi, ka ji ana sai da su biliyoyin kuɗaɗe. To tunda suka zama kamar toys, wato abin wasan yara, ƙasar Iran ta gano sirrin su, tana iya tarwatsa su, to fa za ta kashe musu kasuwa. Saboda haka yanzu wannan wasa da shawagi da ake a sararin samaniyar Iran da waɗannan jirage, yanzu fa abu ya ja da baya. Na san kowa yana da labarin yadda aka kakkaɓo waɗannan jirage guda uku, duniya ma ta yi ta mamaki da wannan ɗan ƙaramin air defense system, wato Majid, wanda ƙasar Iran ta yi amfani da shi. Yanzu fa ta tsorata mutanen, jirgin su ya koma shawagi daga wasu ƙasashe yana kawo farmaki. Sai dai kun san dai yadda lamarin mutanen nan yake, ba sa karɓan faɗuwa cikin sauƙi. Yadda ka kai ga dagewa da ƙoƙari, suna nan suna so su maka zamba cikin aminci, su mamaye ka, su maka ɓannar da ba za ka iya gyara ta ba, wanda alhamdulillah kusan ƙasar Iran a ankare take da su. Duk ta inda suka ɓullo za ku ga cewa su ma suna iya bakin ƙoƙarin su su ga sun mai da martani, ya kasance ba su kaɗai aka ma asara ba, su ma abokan gaba sun ɗanɗana asarar su. Wannan dai shine halin da ake ciki a yanzu. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sahihai ingantattun kuma labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.